الرحيم. الحمد لله وبه نستعين عليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka waɗanda suke tare da ni cikin wannan lokaci, ina muku fatan alkhairi. To, akwai wani ɗan uwa da ya kira na, mun fara magana da shi, sai na ga maganar bai kamata na ji ta ni kaɗai ba. Shine sai na sa yanzu ya hau, sai ku ji yanda tattaunawar ta gudana. Tunda shi Baffa Hotoro ya gudu, shi ba zai iya zuwa ba. To ku ya bakku da aiki, sai kun kara son zuciya, abin da ba shi da alaƙa da ilimi, ba shi da alaƙa da manhajin sunna, kun ce ku sai kun kare. To ba matsala, sai mu ba ku dama ku ringa haskawa duniya kanku. Ina kiransa yanzu kuma ya ƙi ɗauka. To Allah ya kyauta. Za na ƙara kiransa, in bai ɗauka ba zan bar shi kawai. Eh, wannan shine ai na ƙarshe, in bai ɗauka ba zan bar shi. Allah ya kyauta. Allah ya kyauta. Ni na rasa dalilin da yasa shi yake tsoro kuma kuke tsoro. Abu ne na karatu na ilimi, in kana da shi zo ka fito a tattauna, in baka da shi koma gefe, dole sai ka bi son zuciya. Allah ya kyauta. Gashi nan dai tana ta ringin, in bai ɗauka ba ina ganin zan wannan. Har mun fara tattaunawa, kuma abin da yake cewa zai kare shine maganar jiya, bai ɗauka ba. Ni da na sani ma yanda ne kawai sa shi na yi, ba sai na gaya masa zan sa shi live ba, kawai da sa shi na yi. Shi yasa ai nake musu haka, saboda galiban matsorata ne, ba sa iya zuwa. Shi yasa nake sa su live kawai. Shi yasa nake sa su live. In mutum kawai na sa shi sai dai kawai ya ji yana live. Amma kaga wannan ai son zuciya ne. Eh, son zuciya ne. Wallahi ba za ku iya karewa ba. Wallahi ba za ku iya karewa ba. Wallahi ba za ku iya karewa ba. Eh, ba za ku iya karewa ba, sai dai ku ƙari zage-zagen ku a can. Haka in kuma mun zo mun sa, idan kuma mun zo mun sa live muna yi, sai dai ku ƙari zage-zagen ku a comment, amma ba za ku iya zuwa ku taso ku ɗau waya ku kira. A'a, ba za ku iya wannan ba. Muna nan zan bakka. Idan kuma ta kama haka kawai in bar shi a haka. Eh, na bar shi a haka. In wani zai kira yayi kira to. Eh, in wani zai yi kira yayi kira to. Har ma mun fara yin magana da shi, wato so suke mu ringa haɗa baki. Mutane suna tashanci, suna hauka da sunan wai raddi suke yi. Mutane suna sauka daga kan manhajin sunna. Mu ni da ka ganni nan ba a yin munafunci da ni, ba ka kira na ta ƙasa wai ka ce za mu ɗan tattauna. A'a, zo a tattauna a gaban al'umma kowa ya ji. Ni haka ne nake, haka al'ada ta take. Ba na ɓoye wani abu a zuciya, nema mu'amala na saɓanin abin da ke zuciya na, ba na haka ne. In za ka san ni ka san ni. Allah ya kyauta. To ga wani nan yayi kira. Assalamu alaikum. Shi dai wancan bai kira ba. In kuma ka ji mu, in ka ji mu haka ko ka biyo live ɗin ka gani, zaka iya kira, zan ɗauke ka ko in sake maimaita kiranka. Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Na'am dan uwa, barka da ya gida, da wa muke magana?
Alhamdulillah, kana magana da Abba Bashir Adam daga Abuja.
To san da zuwa Malam Abba, muna jin ka. Muna jin ka Malam Abba. Malam Abba, kana da matsalar network.
Kan kalmar tukuna mutanen nan suka ɗauki makami ai.
Na'am.
Kuma ya manta duk laccocin da Malam Jafar ya je a Maiduguri akan munin aƙidar wayannan mutanen.
Wato ka san wani abu Kuma ka san wani abu ma ga wannan khutubobin nan.
Kawai son zuciya ne da neman.
Ba fa yayi su ba ne a lokacin Muhammad Yusuf da yake kira zuwa ga Boko Haram. Zalunci ne fa kawai, manajin su kenan. Lokacin da Malam Ja'far ya ringa wannan khutubobin nan, lokacin fatin wannan ƙungiyar ta Lagos.
OPC tun lokacin mulkin Tinubu ne ba a Lagos ba.
Amma saboda zalunci sai dai ya ɗauko ta, sai ya haɗa ta da da'awan Malam Yusuf.
Da Malam Yusuf.
Eh. Sannan kuma saboda zalunci, gashi da kanka kana faɗi cewa in ma mun ma sallama ma me shi ya dawo yana raddi, amma saboda baƙin hali, saboda datti a zuciya, matsalar ka kawai ahli sunna, sai ka je ka ɗauko ta baya, wai da ita za ka yi masa alƙalanci. Akwai wanda yanzu yi mun waya, kaga yanzu na yi kiransa ya ki ɗauka kuma.
Ba zai dawo ba, ina ji ku ai, ba zai dawo ba. Wai ya ce ya yarda ana lissafi da khawatim bil khawatim, to kuma wai amma to me zaka ƙara faɗa kuma?
San zuciya ne ai. Ai kana ji?
Bayan ka riga ka a
Allah ya kyauta.
Allah ya saka muku da alkhairi ma.
Amin, amin. Eh, haka za mu ta haska su wallahi, dole, in ba haka ba sai su lalata mana tafiyar sunna.
Ku haska mana shi.
Eh, haka
mutane Allah ya yarda da ayyukansu, muna kyautata musu zato, sun yi iya ƙoƙarin su wajen karantar da al'umma da ci gaban addini.
Insha
Allah ya kare musu mutunci. Wai yanzu kai ka zo kawai kana zagin su.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Amin, ba matsala. Shi wancan za mu ƙare masa waya shi ma, in ya ɗauka to, in bai ɗauka ba ko shi baffan zai iya zuwa ko ya turo wa'insu, sai mu ba su dama. Ai abu ne na karatu. Eh, abu ne na ilimi. Eh, wato in dai ba son zuciya ba, ni na rasa inda aka samo wannan tunanin. Yanda nake cewa ko a shari'ar musulunci akwai abin da ake ce masa annasikh, akwai abin da ake ce masa almansukh ko a shari'a. Ga wani nan yayi kira, to Allah ya sa dai.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikumus salam wa rahmatullah. Dan uwa, da wa muke magana?
Kana magana da Shamsu Usman da ke nan Singa Market.
To sanda zuwa, Malam Shamsu, muna jin ka.
Yawwa. To a gaskiya malam, kana magana kamar Baffa Hotoro bai yi adalci ba. Ni a lissafi na, a tunani na, kamar kai ne baka yi adalci ba domin juya maudu'in.
Yawwa. Yawwa. Ni ne ban yi adalci ba.
Maudu'in da ake, kai ne baka yi adalci ba, saboda shi akan lokacin da yake tattaunawa, ai ba akan kadiyar su Malam Jafar yake tattaunawa ba. Yana tattaunawa ne shin akan ya halatta Allah yana yafe wa mutum haƙƙin wani ko kuma a'a baya yafewa. Shine sai ya kawo hadisi. Afuwan kai, afuwan, yana magana ne akan raddi, magana mai zafi. Shin ya halatta malami ya yi wa malami dan uwansa raddi mai zafi da lafuza munana? Akan wannan topic din yake yi. Kai kuma sai ka suko mai da wannan tambayoyin guda biyar. Kaga kamar ka juya mai maudu'i, ka tafi wani maudu'i da kasancewa ba shi da amsa a nan. Ko kowa ya san cewa wannan magana da ya faɗa a kai kuskure ne. Amma kai sai ka juye wannan, sai ka a wannan magana ai kowa ya san babu amsa, akwai kuskure a cikin ta.
Wace kenan?
Maganar da yake cewa maganar man Jafar ko kaza kaza, wannan huɗu da ya yi ta ne akan an OPC. Ko ba haka ba? To amma kai juya mai topic.
Yawwa, na ji daɗi wallahi, zan baka kai bayani. Amma da Allah ɗan uwa, kana ji?
Na'am, ina jin ka.
Ka san ma'anar dalilin shigo da wannan maganar?
A'a.
Yawwa.
Ban san fahimtar ka ba.
Yawwa, to tsaya ka
ko wataƙila fahimta ta da taka ta sha bamban.
Yawwa, to tsaya ka ji ne ma bayani. In dai da ni da kai mun nufaci gaskiya, za mu fahimci juna. Kana ji?
Ina jin ka.
Ka san na ce ya danna Malam Musa inda ya ce babu raddul mazalim da wannan lafazin, ka san na buƙaci ya danna ko?
Eh, na ji wannan.
Yawwa. To da ya ƙi ya danna, sai na ce masa wato wannan Ƙarya kai masa kenan, zaluntarsa kai kenan, kamar yadda kai wasu Malam Ja'afar zalunci ka tuhumce su da Boko Haram. Ka gane?
Na'am.
Yawa, to tanan na shigo da zancen su Malam Ja'afar, wanda daman na yi musu raddi akan, tsaya ka ji mana, tsaya na gama.
Yawa, ina jin ka.
Wanda daman na yi musu raddi, na tuhumce su akan zalunci in suna yin raddi. Haka kuma suke, za su ɗauko wata kalma daga aljihunsu sai su lanƙaya ma ita, sa'annan kuma su yi ma hukunci da ita. Na yi wannan ko ban yi ba kafin na
Eh, na ji ka, na ji ka faɗi wannan.
Yau to kana ji, to abin da ya shigo da zancen su Sheikh Ja'far kenan. Amma yanzu in na fahimce ka, kai ka fahimci zalunta su Malam Albani yayi da su Malam Ja'far ko? Zalunta su yayi.
Wannan maganganun nan da ya faɗa a kai akan su Malam Jafar, gaskiya akwai kuskure a kai. To Ka mai kuskure sosai da sosai.
a'a, kaga, tsaya, tsaya. Tsaya ka ji, kada ka ce akwai kuskure. Tsaya mana, tsaya mana. Zalunta su yayi, ai shi kuskure a ɗabi'arsa a gyara. Tunda bai gyara ba har yanzu yana kai, to kakka ce kuskure yayi. Tunda kai ne kake musu kallon kuskure, amma shi ɗabi'atan haka suke, zalunci ne. Haka suke a manhajin raddin su. Eh, kada ka kira shi kuskure, tunda ai bai gyara ba.
Shikenan, yanzu wannan maganar na ji ya karɓi kuskure da akai, to kai kuma ka Ya kamata a ce.
A kakka ce ya karɓa. Tsaya mana, tsaya mana, kakka ce ya karɓa.
Ai wannan tsakanin kai da shi ne wannan. Muna labarin tsakanin ni da shi ni yanzu.
To abin da yake faruwa, kana ji? Abin da yake faruwa.
Shigo topic ɗin, kaga ka zalunce mu. Domin
abin da yake faruwa, kana ji? Abin da yake faruwa, kana ji? Ni yanzu abin da ya zaunar da ni, kana ji, shine wannan zaluncin da yayi, tunda ka tabbatar da zalunci yayi, idan kuma kana da waɗansu zantuka da zaka yi.
To ina da zantuka da zan yi guda ɗaya shine.
Ina jin.
Wannan hadisin da ya fassara, da ya karanto ya fassara, yana neman amsa shi. To mu muna so ka zo ka yi karatu a kai domin mu ƙara fahimta cewa a shine ya karanta ba daidai ba ko kuma
wani hadisi? Wani hadisi ne?
Wannan Allahu a'lam. Dan ba ni minti kaɗan in duba gani na, wallahi kaga na shafa na manta.
Ba matsala, na baka mintuna, duba. To zai duba, zai duba jama'a. Allah ya raba mu da son zuciya. Gaskiya fa ɗaya ce fa, gaskiya ɗaya ce, daga ƙinta sai ɓata. Gaskiya ɗaya ce. To idan shi mai gidan naku ya yi kira, to in kuma bai kira ba, tunda shi wancan ya gudu, ba matsala. Ni na san ba zai taɓa iya zuwa nan ba, wallahi. Wallahi na san ba zai taɓa iya zuwa ba duk duniya. Duk duniya. Babba hotuwar ba wanda ke tsoro irin Alkanawi. Duk duniya ba wanda ke tsoro irin Alkanawi. Na rasa irin wannan, kuma ni ba wani abu nake ba. Magana ce kawai ta karatu. Eh, ni ba wani abu ni nake ba. Magana ce kawai ta karatu. In ka faɗi zan kama ka da abin da ka faɗi. To wancan shi zai dubo, in ya dubo ya yi magana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Da wa muke magana?
Malam Sani Alkanawi, kana magana da Musa ne daga Mubi.
To Malam Musa, barka da muna jin ka. Jama'a suna jin ka, Malam Musa.
To ina
To Malam Musa, kana da matsalar network ne. Shi dai na san ba zai zo ba. Amma ku kwata bugowa. Assalamu alaikum Malam Musa, muna jin ka.
Yes.
Malam Musa, muna jin ka. Musa. Malam Musa, zan yi cut ɗinka Malam Musa. To na yi cut ɗin Malam Musa. Wato shi wancan da ya tafi dubo hadisin, ni ba zan yi magana akan komai ba. Ba zan ɓata lokaci na in zo ina ta wannan ba. Ƙarƙari kawai in kana da abin cewa na shubuha da ya je can ya sa ma, zo nan na warware ma. Amma wai na ware lokaci Wai in zauna ina, a'a, ni ai ba zan wannan ba. Kuma wa'annan hadisan da suke kawowa gurin halaccin zage-zage da cin mutunci, ai na sha ba su amsa su. Da haka ka koma karatuttuka na na baya, duk zaka ji amsar da na ba su. Da haka yanzu kai kola ne za ka yi wa wayo in zo in kai. Ina ƙara maimaita, ni ɗalibin usulul fiqh ne. Ɗalibin usulul fiqh ne. Raddi ni nawa ni ne masa, kaji ya ba da amsa ko wajen ma baya yi. Ai ni na fara masa raddi. Amma da ya tabbata akwai wuta a wajen, sai ya koma ya wa Malam Anas raddi. Malam Anas ne ya ma raddi, ni ne nema. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Dan wadawa muke magana?
Abba daga Sokoto.
A ko dai kai ne wanda kai kira na ɗazu kuma ka sa na zo live? Na'am. Assalamu alaikum. Wa ba shi ba ne ma. To wancan fa ya tafi kawo hadisin. Ya tafi kawo hadisin bai ma riƙe. To wancan fa ya tafi kawo hadisi. Wato abin da na fahimta, kuna fitowa ba ku shirya ba kenan. Kuna fitowa ba ku shirya ba gaskiya. Akwai alamar tuƙaƙe ake muku. Baffa Hotoro da kai da yaranka, akwai alamar tuƙaƙe nake muku gaskiya. Kuna fitowa ba ku shirya ba. Ka san shi tuƙaƙe idan aka yi wa mutum kawai fitowa yake ko da ba a shirye yake ba. Saboda ba ya fito ne a ra'ayinsa ba, tuƙaƙe nake muku. Wancan da ya tafi kawo hadisin, amma muna jiransa. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum, Malam Sani Alkanawi.
Wa alaikum assalam, dan uwa, da wa muke magana?
Na'am, Muhammad Mustafa daga Sokoto.
To Malam Muhammad Mustafa, muna jinka. Jama'a suna jinka.
Ni ma yana da tambayoyi ne guda uku haka yana nake so in.
To Allah ya sa na san amsar tambayoyinka. Na'am, muna ji.
Na'am. Baya da dai.
Na'am.
Mutane suna buƙatar kai bayanin wannan hadisi da kawo na Nauf al-Bukhari, ya ce kadhaba Allah. Wannan hadisin ana son kai bayani ne, shin hadisin ba daidai yake ba, ko hadisin shin babba to ya to shi a jihu ne, ko kuma shin hadisin ba ma'ana ce ba kenan? Sai ka yi bayani, ita tambaya da dai. In kuma kana in kuma kana bani sai.
To, amma Amma tsaya na yi ɗaya bayan ɗaya, tsaya kana kan layi. Duk da cewa na yi bayanin ma.
A ba kai bayanin hadisin ba. Na Nauf al-Bukhari launa cikin abin ga Fathul Bari. Ba kai bayani.
Ka ce ban yi bayaninsa ba, ni na ce ma na yi bayanin, ka bibiye ni duk karatun da na yi. Kaga bai kamata ba.
A na Na ji ka kai bayani.
A ka bibiye ni. A eh, ka bibiye ni duk karatun da na yi, ka bibiye ni.
Yanzu kai bayanin hadisi ne ba.
A tsaya, a'a. Ai kana ji, kowa sai ya gane cewa abin da ai ka faɗi ba haka ba ne, sai mu je. Ka bibiye ni gaba ɗaya.
Shin ni na ce ban ji kai bayanin hadisi.
Kaga kana ji, wato ku ringa fitowa a siffar so kuke ku gane gaskiya. Amma ku daina fitowa a siffar akwai wani abu a zuciyarku. To ya za ka karyata ni? Ni na ce na yi bayani.
Kai bayanin gaskiya hadisi
A to ai ma'ana kana ji, kaga kana ji, ba a ni haka da ni. Wallahi summa tallahi na yi bayanin wannan hadisin. Wallahi. Amma kaga ka ce ban ba. To shikenan.
Wallahi to ban.
To bai kamata ka ce ban yi ba, to sai ka ce kai baka ji ba.
Wace sani ne san cewa kamar sani na san.
Akaram kallahu, ine ma magana ne ta yaren ilimi. Adamu ma'rifatil, tsaya ka ji, tsaya ka ji. Adamu ma'rifatid dalili laysa ilman bil adami. In ka ce kai baka ji ba ko baka sani ba, shikenan kawai. Amma ka kore ka ce ba ai ba. Yaren ilimi ma san ba ku iya ba, kuna wai da awas sunna. Yaren ilimi ma san ba ku iya ba, kuna wai da awas sunna. Duk abin da za ku kama kanku sai kun yi. Abin da nake cewa kuma zan maimaita akan wannan hadisi.
Na'am.
Akwai, tsaya kai. Yanzu za ka tsaya amma bayani ko in yi cut ɗinka sai na kammala bayanin na ɗauke ka?
A ni yanzu ka dai an sawa guda.
Shi fa kana ji, shi naku gogon so yake ma ana yi ma a sauka, amma ni ina so ka tsaya, amma kuma kana sa mun baki.
Ci gaba, ci gaba, ni na yi shiru, ci gaba.
Eh, tsaya, ina jin kana ji, zan yi cut ɗinka. To in na cut ɗinka, in na gama sai ka saurara. Idan na dawo sai in ɗauke ka. Zan ma haka ko za ka yi shiru?
A ba haka na bai da kai.
To za ka yi shiru. To idan ka ƙara sa baki san ba zan wannan ba. To shikenan. Kamar yadda ai na ce, wato wannan akwai jahilci da rashin sanin ma yanda ake istidlali. Ka zo kai istidlali da wannan hadisin kan cewa ya halatta ka zagi me shi. Abin da na fara yin tambaya dangane da Baffa Hotoro kan wannan hadisin, Naufal tabi'i ne, shi kuma Abdullahi ɗan Abbas sahabi ne. In dai a ce illa daga mutum ya saba ne a ce masa aduwullah, to wannan za a iya zagin shi ma wanda ya yi zagin, wanda kuma haramun ne shi Naufal dan ya fahimci cewa Abdullahi ɗan Abbas ya saba a ce ya ce masa aduwallahi, haramun ne. Wato duk hadisan da suke kawowa suna kawo su ne na sama sun wa na ƙasa a matsayin wujiya. Mu kuma inda muke tuhumarsa shine shi yana matsayin ɗan tasha, yana rashin adalci wa manyan malama, yana zagin su. Kamata in za su kawo mana hadisi sai su kawo mana ga inda wani yaro, wani ƙarami, kamar ka ce Naufal ɗin, ga inda ya ce wa Abdullahi ɗan Abbas kaza. To wannan shine sun kawo hadisi na mahallin niza. Amma yaya za a yi ka ɗauko hadisin da sahabi ne ke gaya tabi'i, kai kuma kai ne kake gaya na sama, saboda kai mahaukaci ne, ka ce shi ne hujjarka? Haka kuma hadisin da suke kawowa shi ma na cewa wai Bilal ɗan gidan Abdullahi ɗan Umar, cewa Abdullahi ɗan Umar ya zagi Bilal, fasabbahu sabban sayyi'an ma sami'tuhu sabbahu mislahu qattun. Shi ma wannan jahilci ne da rashin sanin inda ake istidlali. Shi ma wannan na sama ne yawa na ƙasa. Kai kuma muna tuhumar ka ne da matsayinka na ɗan tasha, na wanda baka san ma inda sunnan ma ta dosa ba, kana zagin manya-manya, sai ka kawo hadisin da wani na ƙasa ya zagi na sama. Shi yasa wannan hadisin, kana ji, ba wanda zai istidlali da shi a nan wallahi sai wanda bai san yanda ake yin istidlali ba, bai san kaifiyatul istidlal ba. Da haka wannan hadisin ba shi da wajihi. Kuma abin da muke cewa shine wannan amalu sahabi ne, amalu sahabi ne wannan. Sa'annan kuma akwai nusus na hani wanda wa'annan umumi ne. Da haka to baka istidlali, baka wannan istidlali da qadayal a'yan, sa'annan wai ka zo ka rushe nusus da suka hana wannan abu. Yanzu da ya ce masa adu wallah, akwai ai nusus da suka ai hana wannan. Yanzu shi a matsayinsa na sahabi a ɗau aikin da ya ce hujja ne, ai alal aqal a yi masa uzuri. Uzurin da za a yi masa shine saɓawa aka yayi, kuma wanda yayi na ƙasansa yawa a matsayinsa na wanda zai ladabtar da shi. Shi yasa kana ji wannan hadisin babu wajhul istidlal a ciki. Shi yasa da na tashi masa tambaya sai na ce masa idan babansa ya saba haka shi ma zai zage shi? Kai yanzu da ka zo, kana ji? Kana ji na?
Ina jin ka, ci gaba, ci gaba, ban magana, ci gaba.
To kai yanzu da ka zo ba ma amsa, idan babanka ya saba kai ma zaka zage shi din?
A ni ba sai ka ci gaba, ka ci gaba.
A ni na gama, a ni na gama, ni na gama, ni na gama, ba na amsa. Idan babanka ya saba. A ni na gama. Ni na gama, amma idan babanka kai ya saba zaka zage shi kai ma?
Shin ina ba hoto ma ya ce in mutum baba ne ya saba ya ci haka?
A
Kuna mu kuna inda ya ci haka.
Tambaya ne ma nace idan babanka ya saba zaka zage shi kai ma?
A ban zagi.
Baka zagin sa. Oh, wato son zuciya ne. Hukuncin yana kan wa'insu baya kan wa'insu. In babanka ya saba ba za ka zage shi ba, amma in baban wani ya saba za ka zage shi ko?
Yanzu ka sawa Ina tambaya ga maganar
A'a, ai ka ban amsa. Yanzu duk abin da zaka yi, ni na gama bayani. Wannan hadisin, kana ji, wanda ya san kaifiyatul istidlal, tsaya da Allah ka ji.
Ina tambaya, ina tambaya, ina a baki tambaya.
Ni yanzu, kana ji, ni yanzu ni na gama. Wanda ya san wannan hadisin, kana ji, zai istidlali da shi akan zagin al'umma ba. Wallahi sai dai mahaukaci wanda bai ma san kaifiyatul istidlal ba. Ai menene?
Ka ce in shu kai bayani, kai ka ce in shu kai bayani, na ai shu.
Wai ka gigice ne? A gigice wai kace ko ne?
Ka bari tambaya ta mana.
To ai kayi tambaya, na baka amsa. Yanzu in kana da wani abu da zaka ce a cikin amsoshin da na baya, sai ka ce shine, sai kai wata tambaya.
Ina.
To ina jin ka.
Yanzu kenan Ibn Abbas ya yi kuskure kenan ko wanga magana da ya faɗa mana fan ya yi kuskure?
Ina jin ka.
A ko a'a, magana da Ibn Abbas ya ga mana al-Bukhari ya yi kuskure kenan, ba dai na Ibn Abbas ya ba, kuskure Ibn Abbas ya yi, a ko a sai in ta.
Ina jin ka. Ai sai ka kammala, ai sai ka, a'a, ai kana ji, ba za ka yi tambaya ba sai ka warware abin da na faɗi. Ai shine tattaunawa, ko kai ba ɗalibin ilimi ba ne. Idan me shi, tsaya ka ji yadda ake tattaunawa, in me shi ya zo ya zuba abu, tsaya ka ji da Allah, tsaya ka ji, kana ji, idan me shi ya zo ya zuba abu, a ƙa'ida na ilimi, in me shi ya zo ya zuba abu, to kai ba za ka zuwa ka ƙara komai ba sai ka warware ɗaya bayan ɗaya, ka ce kaza da nace ba daidai ba ne, kaza da nace ba daidai ba ne, kaza da nace, sai jama'a su fahimta. Amma ba ka ajiye abin da na yi na bayani ba sannan ka yi surutu. Ina jin ka, yanzu ka rushe duk abin da na faɗi.
Yanzu ka ce cewa wai a su da sun kana, yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce ma kaza ba Abu Sanabil, Abu Sanabil ya kayar, Abu Sanabil ya ce mace in tattahi, mace in ta yi anka ta yi aure.
Wato kai uwa, kai uwa, kana ji?
kenan wannan Ko wanda Allah ko ya
Uwa, eh, uwa, ina jin, kana ji, uwa, baka san inda ake tattauna ba gaskiya, ka yi haƙuri. Na ce ma ai baka ɗauko wani abu sai ka rushe abin da na faɗi. Tsaya in maimaita ma abin da na faɗi. Cewa ne duk hadisan da kuke kawowa, tsaya da Allah ka ji, tsaya in maimaita ma, in na maimaita ma sai ka rushe. Ka san abin da na ce? Cewa ne duk hadisan da kuke kawowa ba a mahallin niza ba ne. Sai na ce
Wayan da mahallin, wayan da ya kamata.
Yawwa, tsaya.
A wani wanda ya kamata.
Yawwa, da Allah kawo mana hadisin da na ƙasa yayi wa na sama, kawo mana. Ai yanzu shi muna tuhumar sa ne a shi ɗan tasha ne, yana yaro, shi ɗan tasha ne, bai wa sunna komai ba, yana zaluntan manya, yana zagin su. Ai akan haka ne muke zargin sa. To kawo mana cikin hadisan, tsaya da Allah, tsaya mana. Kawo mana cikin hadisan wanda wani tabi'i ya kalli wani sahabi, ko kuma a'a wani ya kalli babansa ya zage shi dan ya saba, sai ku ka mana wannan. Shine yayi munasabar abin da muke tattaunawa. Ka fahimce ni?
A ba shi ne, ba shi ne gaskiya, ba shi ba ne.
Ba shi ba ne?
Ban ga gaba ɗaya ba shi ba ne. Ana magana akan raddi, kake magana akan cewa yana zagi wurin raddi, yana kalamai masu.
A tsaya ka ji. To ai ka ji, ashe kai baka san ma abin da ake tattaunawa ba. Ba a jin ka wallahi, ashe baka san abin da ake tattaunawa ba. Kaga ashe ma baka san abin da ake tattaunawa ba. Ka ji illa. To ya za a yi mu fahimci juna da ku? Ba kuma san akan abin da ake tattaunawa ba. Ba kuma san abin da ake tattaunawa ba. A'a fa gaskiya in za ka yi bayani wanda ba na topic ba, daman yaya za a in saurare ka? A yanzu kai mana adalci, ba ma san abin da ake tattaunawa ba kenan. Allah ya sa mu dace. Kana ji? Eh, zan yi dan sake ɗaukar wani tunda kai baka san abin da ake tattauna ba gaskiya. Amma zan ma adalci na ƙarshe. Zan yi ma adalci na ƙarshe. Wanda shine zan fito ma da yanda ake tattaunawar. Zan ma adalci na ƙarshe. Kana ji? Eh, wannan ra'ayinka ne, amma idan yanzu ne wannan bayanin, in ma na yi ma adalci jama'a za su gane. Tsaya ka ji, ina so ne wallahi Allah a fahimta. Tsaya ka ji, kana ji? Tsaya ka ji. Ka tsaya yanzu, za ka tsaya na yi magana ko hayaniya za ka yi? Na ga ka shigo a gigice, kuna tada hankalinku. Wallahi magana ta ilimi ba ta buƙatar hauragiya. Kana ji? To ai ka ji illar kuma.
Ai yanzu ba a jin ka, duk surutu. Idan ka ga na sa an kara ka an ji ka ko, to tabbas ka wannan ka tsaya ka nutsu, sai mu fahimci juna. Kuna shigowa ne a haukace, shi yasa ba a fahimtar juna da ku wallahi. Kai da ake tuhumar ka hadisin da ka kawo bai hau wajen ba, sannan wai ka ce wai za ka yi tambaya wai Abdullahi dan Abbas ya yi daidai ko ya yi kuskure. Hadisin ma da hadisin ake ce ma bai hau wajen ba, kaga ba a ma shiga ma cikin hadisin ba kenan. Illar tattaunawa da waɗanda ba su san yadda ake tattaunawa ba kenan, wallahi illar kenan. Yanzu za ka tsaya yanzu na fahimtar da kai ko dai hayaniya za ka yi? Za ka tsaya yanzu na yi magana ko dai hayaniya za ka yi? Yanzu za ka tsaya na yi magana? Tsaya ka ji, za ka tsaya yanzu in yi magana ko kai ai ba za ka tsaya ba? To abin da nake cewa, kana ji? Abin da nace, na ce fa hadisin ma da aka kabe ma hau wajen ba. Na ce saboda shi wannan da yake zage-zagen na sama da shi wanda suka yi wa sunna hidima yake zagi. Da haka in kuna so, tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah, tsaya da Allah. Kaji yaya za a yi? Ni in baka banni na yi bayani ba, ya za a yi har ka samu damar ba da amsa? Dan Allah.
Na bai kai bayani minti.
Sai nake cewa idan kuna so ku ba mu amsa, kana ji? Kamar yanzu a misali a samu daga cikin tabi'ai ga wani yana zagin sahabi dan ya saba. Yawwa, kamar yadda kuke kana Naufal ɗin nan, ai shi yanzu muna tuhumar sa ne da irin rashin mutunci da yawa su Malam Ja'far da su Malam Albani sama suke da shi. To idan kuna so, kana ji, ku gamsar da mu, ku kawo hadisin da ya dace da Allah. Tsaya. Kaga ina ganin tsaya na sauke ka, ina ganin baka so a fahimta. Ana gaya ma hadisan da kuke kawowa ba su hau ba. Kuma shi ne sanadiyar tambayar da ne masa, in babansa ya saba shi ma zaginsa zai yi. Wai wannan ahli sunna ne, amma ka kasa fahimtar abin da ake so a nusar da kai. Ai shi yanzu a matsayinsa na wanda sai yake kawo hujja na cewa ai gashi Abdullahi dan Abbas ya ce wa Naufal kaza, ai gashi yanzu Abdullahi dan Umar ya ce wa ɗansa Bilal kaza. Sai muke cewa waɗannan hadisan ba su hau wajen ba, wai da wani kunne kuke ji? Ba su hau wajen ba, bai yi munasaba da abin da ake tattaunawa ba, bai yi munasaba ba. Idan kuna so ya yi munasaba shine sai ku kawo mana a matsayinsa shi Baffa Hotoro, a matsayinsa shi wanda yake na ƙasa, sai ku kawo mana ga wani tabi'i na ƙasa waɗanda suka yi wa addini aiki, waɗancan kamar sahabbai, kamar manya-manya cikin malaman ma tabi'an ma da suke wannan, gashi suna zagin su, su ne musu rashin mutunci, su ne musu sharri da tashanci. Sai ka kawo, in kuka kawo wannan to kun kawo hadisin da ya dace. Amma har yanzu muna gaya muku kuna istidlali ne ba a mahallin tattaunawa ba, ba a mahallin niza ba. Har yanzu kun kasa ku gane illa tattauna da jahilai kenan wallahi. Kana haska mutum shi ya ƙi ya gane. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Tsaya, za mu ɗau wani. Eh, za mu ɗau wani. Allah ya kyauta. Wato duk mutumin da bai san yanda ake istidlali ba, wato dole ya baka wahala, dole ya baka wahala. Duk mutumin da bai san inda ake istidlali ba, dole ya baka wahala, dole ya baka wahala. Duk hadisan da suke kawowa muna ce musu ba su hau wajen ba ma, karewa kenan. Shi yasa ai ne masa tambaya, in babansa ya saba zai zage shi? Duk dai da yake kai ka ce in babanka ya saba ba za ka zage shi ba, to ai kaga son zuciya kenan. Ai in dai kawai dan ka hango wani ya saba na sama da kai ka zage shi, to kamata ai ka zagi babanka kai ma.
Kamata yi ka zagi babanka, amma ba za ka zagi babanka ba ko? Sai ka kawo hadisin kuma baban da ya zagi ɗa ka ce wai shine hujjarka. Ko ka kawo hadisin sahabi da ya gaya tabi'i kaza na ƙasa da shi wai ka ce shine hujjarka, wanda baka ma san yanda ake tattaunawa ba kenan. Ai in kana so yayi matching, dan ne muku yanda za a yi ku gane, in kana so yayi matching sai ka kawo na ƙasa gashi yana cewa da wani na sama aduwullah. Yawwa, kamar yanda shi na ƙasa Baffa Hotoro da yake faɗi saboda ya ga an saba. Kaga yanzu ai kai ka ce ba za ka zagi babanka ba ko saboda mai sama yake da kai. To ashe ka san kenan babu hadisin kenan da ya dace da nan. Illa tattauna da jahilai kenan. Wallahi kuna ba mu wahala. Wallahi kuna ba mu wahala. Hello, na ga ka sake ai kira. Me zaka ce kuma? A'a, kana ji? Kuna da hadisin yanzu ko babu? Na ce wa'annan hadisan da kuke ka duk ba su hau ba. Kuna da wani ko baka da shi?
Mun gane baka yi ansa tambayar mu ta biyu, baka da ansa mu ta biyu, baka da ansa, baka da ansa.
A'a, ai kana ji, ba za mu je ta biyu ba.
Baka da
Sai ka kawo na ƙasa ko ɗa da ya zagi babansa. Sai fa ka kawo. Ba za a to ai an ce ma bai hau ba.
Kuma babba ma babba da aka magana bai kawo ma hadisin da wannan hadisin.
An ce ma hadisin bai hau ba, ko kai baka san yadda ake istidlali ba ne.
Wancan ne yanzu baka da ansa.
A'a, ni yanzu babu inda zaka je, kana ji? Ba inda zaka je sai ka kawo hadisin da ya matching a wajen da ake tattauna, sai ka kawo. Ba inda zaka, ba zaka je ta bi ba.
Yanzu an ce
Ba za ka je fa ta bi ba. Sai ka kawo wannan hadisin da ya matching, ba za ka je ta bi ba, ba inda za ka. Ka kawo mana wani na ƙasa. Ka kawo mana wani na ƙasa. Kana ji yanda ka kawo na Naufal, kana ji?
Usulubi na yanzu kai nan usulubi na kai.
Duk kai ka gama.
Usulubi na. Ka ce dan tasha, ka ce mai Ka ce mai jahili, kuma duk usulubi na.
Kana ji? Ai ni daidai nake da shi, ko in ce ni ƙanina ne. Wato har yanzu ma ba ku gane ma inda ake tattaunawa ba, ko har yanzu ma ba ku ma san akan ma mahallin niza ba. Kawai saboda a haukace kuke ma zuwa. Ni yanzu in na gaya masa, tsaya ka ji da Allah, tsaya ka ji, kana ji? Tsaya ka ji. Tsaya ka ji, kana ji? Wato na fahimci wa'annan, kana ji, wato ba su ma san yadda ake tattauna ba gaskiya. Wallahi kuna fama da jahilci. Bai kamata ku zamanto a ahli sunna ba a wannan yanayin. Ya kamata ku je ku yi karatu. Wato kwata-kwata ma ba su ma san me ma ake tattauna ba. Wai kaji yanzu ya ce wai ni na ce masa kaza. To ai in ni na ce masa kaza, kana ji, ni ƙasa yake da ni, ko ka ce sa'a na ne, dan ni bana son girma. Mahallin niza da ake wannan, su Malam Ja'afar da suke kakanninsa a da'awar sunna da manya-manyan malama, shine fa abin da ake fa zargin sa. In ni na gaya masa kace wai ai ni ma gashi ai na aikata abin da shi tsara na ne. Shine abin da muke gaya muku. Sannan kuna kawo hadisan waɗanda suke na sama suna gaya wa na ƙasa, wanda hujja ne wai ku a wajen ku shi da yake na ƙasa ya gaya na sama. Muka ce hadisan ba su hau ba. Idan kuna so su hau, ku yi istidlali a mahallinsa, ku kama mana wani tabi'i da ya kalli wani sahabi dan ya saba sai ya ce masa aduwullah. Yawa, sai ya matching. Kaga shi ma Baffa Hotoro sai ya samu damar zagin na sama da shi, sai ya samu damar zagin manya-manyan malaman sunna har yanzu fa. Amma kamar masu doɗaɗɗiyar ƙwaƙwalwa, ana gaya muku da Hausa ake yin bayanin nan, da Hausa ake bayanin nan. In ba ku da ilimin tattaunawa sai kun zo, da Hausa ake fa. Allah, ko wanda baya fahimta zai fahimce ni. Ana ce muku hadisan ma ba su hau ba da kuke kawowa. Shi yasa ai na tambaye ka, in babanka ya saba zaka zage shi? Ai ka kamata ai ka zage shi, tunda Abdullahi dan Umar ya zagi ɗansa, kamata yi babanka shi ma a bisa wannan hujjar taku in ya saba sai ka zage shi kai ma. Tunda ai ga wani ya zagi ɗansa, kai ma sai ka zagi babanka. Kaga wato abin ya canza. Shine muke cewa hadisan ba sa matching. Yanzu kai ba a kai ma ka shiga cikin hadisin kai istidlali da shi ba fa, saboda ba a mahallin ne za ka kashi ba. Kuna wahal da mu wallahi.
Allah ya sa mu dace. Tsaya mu ɗau wani. Tsaya mu ɗau wani. Wallahi kuna wahal da mu, kuna wahal da mu. Ku je ku yi karatu, ku san yadda ake tattaunawa. Ya tara ku, dole a ce muku jahilai mana. To banda haka, yaushe yaro zai yi wani abu na saɓawa babansa ya zage shi, kai ka kawo a matsayin ga wani can wanda ya ƙare rayuwarsa a yi wa sunna aiki, wai ka kawo wannan hadisin, wai ka ce kai ma za ka zage shi, wai ga dalilin zagi, wai ga dalilin zagi. Kuma wato ni na fahimci waɗanda kuke wannan bin sa gaskiya, ko ku yi Allah ku yi a hankali. Ni amma ina muku kallon ba ku da, idan kuna ma da yaya ma in kuna da hankalin tantancewa. Zagin addini ne da ya zagi Dr. Idris, ya zo ya janye, ya ba shi haƙuri, ai ya ce an sasanta. Idan addini ya yi, tun daga wani sahabi ya yi, to me to na cewa ya janye? Me ai na cewa ya ba shi haƙuri? Addini fa yayi, tun daga wani, tun da ya ce ai da sahabi ya yi koyi. To kai koyi da sahabi kuma sannan ai ka zo ka ce wai ai ka ba da haƙuri. Da sahabi fa kai koyi. Allah ya kyauta. Wallahi illa tattauna da jahilai kenan. Wallahi kuna bani wahala. Shi yasa ina jin ake ce min likitan mahaukata. Allah, shi yasa ake ce min likitan mahaukata, ina jin. Wallahi. Allah ya kyauta. Allah, wato sai kai ta wannan ka so mutum ya gane, amma sai mutum ya wannan, sai mutum ya doda kwakwalwarsa,